Tashin hankali wanda Bahaushe ya ce ba a sa maka rana yana kawo abubuwa guda biyu. Abu na farko, yau sau da dama mutum zaka ga ya furfure, amma furfurar ba ta shekaru ba ce, ta wahala ce. Akwai furfura ta wahala da tashin hankali. To sannan abu na biyu, yau sau da dama zaka ga mace ta kama naƙuda, haihuwa ta zo mata alhalin watannin haihuwan nata ba su cika ba. Allah mai girma da ɗaukaka zai faɗa a ranar tashin alkiyama ya ce, ya Adam, ya kai Adamu. Fa ya ƙulu, sai Annabi Adamu ya ce, labbaika wa sa'adaik, ya Allah, amsawarka bayan amsawa, arzikinka bayan arziki. Fa ya ƙulu, sai Ubangiji ya ce da Annabi Adamu, ib'ath ba'athan nari, fitar da rabon wuta daga cikin ‘'ya'yanka kai da kanka. Fa ya ƙulu, sai Annabi Adamu ya ce da Allah, wa ma ba'athun nari, menene rabon wutar ya Ubangiji? Fa yaqulu, sai Allah ya ce da Annabi Adamu, min kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una ila nari, cikin duk mutum 999 su ne ‘yan wuta, ɗaya shine ɗan aljanna. Da haka a cikin mutane a ranar lahira, duk mutum 1000 in an ware 999 wuta za su shiga, ɗaya ne zai shiga aljanna. Wannan magana lokacin da annabi ya faɗe ta, hankalin sahabbai ya tashi matuƙa, domin wannan ya nuna cewa 'yan aljanna suna da ƙaranci, ba su da yawa. A ce a cikin duk mutum 1000 ɗaya ne zai tafi aljanna, 999 wuta za su shiga, kaga mutum zai yi tsammanin yana cikin 999 nan, dole hankalinsa ya tashi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ga sahabbai hankalinsu ya tashi, sai ya musu bayani, sai ce wa wahid fahina idin yashibu saghiru, ya ce a lokacin da Allah zai faɗi wannan ne za ku ga yara ƙanana dukkan su ya canja ya zama furfura. Da Allah ya kira tashin alkiyama da ranar da take sanya wa yaro furfura, yawman yaj'alul wildana shiban. Da haka wannan tashin hankalin da mutane za su ji shi zai sa yara take duk bakin gashin su ya rikice, ya canja ya koma fari. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma a wannan lokacin ne duk wata mace mai ƙaramin ciki a lokacin za ta yi naƙuda ta haife shi. Wannan sai ya nuna tashin hankali wanda Bahaushe ya ce ba a sa maka rana yana kawo abubuwa guda biyu. Abu na farko, yau sau da dama mutum zaka ga ya furfure, amma furfurar ba ta shekaru ba ce, ta wahala ce. Akwai furfura ta wahala da tashin hankali. To sannan abu na biyu, yau sau da dama zaka ga mace ta kama naƙuda, haihuwa ta zo mata alhalin watannin haihuwan nata ba su cika ba. Tashin hankali da damuwa yana sa mace ta haihu lokacin haihuwar ta bai ba. To da haka wannan tashin hankali na jin cewa duk mutum 999 wuta za su, ɗaya ne zai je aljanna, take zai sa yara da suke filin tashin alkiyama duk su furfure, mata kuma duk masu ciki duk su haihu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranar da zaka ga duk mace mai raino hankalinta ba akan ɗan da take raino yake ba, ta yi watsi da shi, ta kama gabanta. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma duk mace mai ciki a wannan rana sai ta haihu, ko da cikin na wata ɗaya ne, kai ko da na ranan ne. Wannan ya nuna lokacin da za a tashi alkiyama akwai matan da za a tashi alkiyama suna da ciki. To tambayar yaushe za su haihu? A filin tashin alkiyama za su haihu. Me zai jawo musu haihuwar? Fargaba da tashin hankalin jin an ce duk mutum 99, duk mutum 999 cikin 1000 wuta za su shiga, ɗaya ne zai shiga aljanna. To wannan tashin hankalin zai sa duk matan da suka mutu da ciki su haihu, ko duk matan da aka tashi alkiyama suna da ciki su haihu. Wata za ta mutu ko za a tashi alkiyama tana da cikin wata ɗaya, wata biyu da sauransu. Kamar yadda kuma kun sani a yanzu ma a rayuwance a yau da kullum akwai macen da cikinta wata ɗaya, wata biyu, wata ma ba a san tana da cikin ba, ajalinta zai cika kuma ta mutu, kuma da ciki a jikinta. To wannan cikin za ta haife shi, amma sai a ranar tashin alkiyama. Akwai kuma wacce busar ƙaho na ƙarshe da za a tashi alkiyama da ciki a jikinta, ƙila wata ranar ya shiga, ƙila wata wata ɗaya kenan, ƙila wata biyu, ƙila wata wata biyar, haka dai haka dai. To haka nan yara ƙanana, akwai wanda za a tashi alkiyama suna yara ƙanana.
Akwai waɗanda da yarintarsu ma suka mutu, a yaransu suka je lahira aka binne su, da haka babu furfura a tattare da su, amma kuma tare da haka za su yi furfura sakamakon jin wannan magana da kuma wannan tashin hankali. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wannan. Faƙala, sai annabi ya ce da sahabbai da ya ga hankalinsu sun tashi, ya tashi, ya ce inna fikum ummataini, ku kwantar da hankalinku, za a haɗa ku ne da waɗansu al'ummomi guda biyu a cakuɗa. Ma kana fi shay'in illa kasaratahu, su waɗannan al'ummomin guda biyu ba abin da za su shiga sai sun fi shi yawa, saboda su suna da yawan gaske, Allah ya yi su da yawa. Sai manzo Allah ya ce ya ajuju wa Majuju, ya ajuju wa Majuju ake nufi. Su ya juju wa Majuju, Allah bai taɓa halittar wani abu mai adadi da ya kai adadin su yawa ba. Duk wani abu da ka sani mai yawa, ya juju wa Majuju sun fi shi yawa. Idan tsuntsaye ne a sama, in za a gwada su da su sun fi su yawa. In ƙwari ne sun fi su yawa. In kifi ne a cikin ruwa sun fi su yawa. In kudaje ne sun fi su yawa. Komai sun fi shi yawa. Duk abin da za a gwada tsakanin su da shi sai ka samu adadin su ya ɗari na wannan abin yawa. Shine ma'anar ma kana tafi shay'in illa kasaratahu. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai waɗannan mutane suka kawo ƙarar waɗannan Yajuju wa Majuju zuwa sarki Zulƙarnaini, saboda suna cutar su, suna zaluntar su. An gane ko? Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk yawanka, a duk ƙarfinka, idan masu yawa komai rauninsu suka taran maka za su gama da kai. To wannan yawan da Yajuju wa Majuju suke da shi, shi yasa suke cutan mutane da shi, suke amfani da wannan ƙarfin wajen su zalunci mutane. To da yawa za ku rinka jin wasu labarai a gari ana faɗa a ce wai mutanen China su ne Yajuju wa Majuju saboda suna da yawa, ai kaza kaza Yajuju wa Majuju, kowa ya ta faɗa. Wannan duk ƙarya ne. Yajuju wa Majuju wasu halitta ne, ƙabilu ne guda biyu, ‘'ya'yan Adamu ne, suna da bambanci da mu, kuma yanzu ba a duniyan mu suke rayuwa ba, amma akwai su. Suna wani waje can da Allah ya sa aka kange su, aka shinge su, aka sa musu katangar ƙarfe, aka hana su su rinka shigowa cikin mu. Da suna shigowa cikin duniya, suna makotaka da mutane, suna mu'amala da su, amma sai suke zalunta su saboda yawan su. Idan suka zo su yi wa mutane taron dangi, su ƙwace musu abinci, su ƙwace musu komai, su zalunce su, sai su gudu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda na gaya mana a baya, yana daga cikin halayyarsu, su komai tare suke yi da juna. Idan ɗayansu zai je kasuwa, duk za a tafi gaba ɗaya. In ɗayansu zai je gona, duk za a tafi gaba ɗaya. In ɗayansu zai je ofis, duk za a tafi gaba ɗaya. To da Allah ya ba su sun ci gaba da rayuwa a cikinmu, da yau ba wani abu da a duniya wanda ba a hannunsu ba, sai sun ƙwace komai.